Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Ana ta sa rai, haka zalika ana ta sa ido wajen ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi bayani a dangane da abin da ya faru da gidan nasa a dangane da murnar cin zaɓen da aka gudanar. Ake so a gashin mai Dauda Kahutu Rararan zai bayyana a dangane da faruwar wannan lamari. Sai dai Dauda Kahutu Rararan bai ci uffan ba har yanzu, duba da yanayin yadda ake kallon cewa an ƙona wa Dauda Kahutu Rararan ofis ɗin. Haka zalika an je ɗaya ofis ɗin nahi na biyun, an je an mai fashe-fashe. Haka zalika an je gidansa an faffasa mai motoci da duk wani abu da ya mallaka, wanda wanne ya ba wa mutane goyon bayan cewa Dauda Kahutu Rararan ya ɗau hukunci kwakwara a dangane da waɗanda suka yi hakan. Su je kuma ba a nan ne gizo yake sakar ba, duba da cewa cacirandan mutane ne irin waɗanda suka fito nuna farin cikin su a dangane da cin zaɓen Abba Kabir Yusuf ɗin, su ne nan suka yi mai wannan al'amari, wanda mutane suke ganin cewa to idan dai har ya kasance hakan ne, Dauda Kahutu Rarara ba shi da yadda zai yi wajen ganin cewa ya ɗau wani mataki wanda shi ma ba zai ce takamaimai gawa ne shi ya mai wannan al'amari ba. Don haka dole ne ya haƙura ya kuma ɗau ƙaddarar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Daga wani ɓangaren na masoyan Dauda Kahutu Rararan suna duba da cewa lallai Dauda Kahutu Rarara ɗin fa kai ya yadda. Haka zalika kuma 'yan Kano gabaki ɗaya abin da suke yi ba dacewa ba ne. To kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jinya take kasancewa, ku fara danna mana subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Mutane da dama suna tunani, haka zalika suna maganganu akan cewa dukkanin abin da kaga ya faru da 'ya'yan kaza to hakika uwarsu ce ta ja masu. Duba da cewa musamman dukan ruwan sama, idan dai har ruwan ya taho ba ta jawo su wajen ganin cewa ta rufe su, su kuma ba su da inda za su je su gudu su tsira, duba da cewa ba san wajen tsira ba tunda su sun saba uwarsu ce take rufe su kowane lokaci idan ruwa ya taho zubowa. Haka ne irin maganar da ake gaya wa Rarara na cewa duk abin da ya faru da shi hakikanin gaskiya shine ya jawo kansa. Kamar yadda ake cewa ɗan kuka mai ja uwa jifa, haka zalika shi bakinsa ya zama ɗan kuka wanda ya ja mai jifa, wanda yanzu haka bakin nasa ya kai ya kawo ga kai ga halaka irin ta yanayin yadda ake so a halakar da siyasarsa a jihar Kano kuma a haramta mai zaman jihar ta Kano. Duba da yanzu yadda aka ci zaɓe an fara ƙoƙona mai ofisoshi, ballantana a ce hatta kai ga rantsawa. Abba ya fara gudanar da mulki a jihar Kano. Hakika fa lalle babu shakka Dauda Kahutu Rarara akwai babban lamari wanda yake ƙoƙarin samun sa, wanda kuma mutane da dama suke ɗaukar cewa Dauda Kahutu Rararan ita jihar Kano ta kasance jiha ce ta neman abincinsa, kuma jiha ce a ba alfaharinsa, duba da cewa a Kanan ya samu komai da yake takama da shi. Don haka har yanzu kuma da Kanan yake takama, kuma mutane suna ganin bai kamata a ce rana tsaka ya zo ya ce zai bar Kano ba, duba da wannan abu da yake faruwa. Sai dai hakan mutane kuma suna ganin waɗansu daga wani gefen suna ganin ai dole hakan ya kasance dole a gare shi, kamar yadda aka fara gudanar da wannan lamari to lalle babu shakka fa haka za a ci gaba da gudanar da shi. Inda ya Dauda Kahutu Rarara ba zai tsaftace kalamansa akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, hakika zaman Kano zai mai wuya. Ta da dama ya daɗe yana yi ana tara shi, kamar yadda mutanen suke bayyana aƙidojinsu da kuma ra'ayinsu 'yan kwankwasiyar, wanda har suka nuna aikace ya kai kawo ga sun je ofishin Dauda Kahutu Rararan sun ƙona shi, haka zalika sun faffasa abubuwa waɗanda suke da amfani kuma sun ɗauka sun tafi da shi. Wannan kuma Dauda Kahutu Rarara ana ta so a ji me zai faɗa a dangane da faruwar hakan, amma har yanzu bai bayyana abubuwan da suke faruwa ba a dangane da zuciyarsa na ganin cewa an farfasa mai wajaje duk da shi bai gani da idonsa ba. Duba da cewa lokacin da abin ya faru Dauda Kahutu Rararan baya cikin Kanan a zaune, yana jiharsa ta Katsina, duba da cewa in dai zaɓe ya zo a can yake gudanar da zaɓensa kamar yadda ya saba ɗin. Hakan wannan karan ma ya je ya zaɓen a can jihar ta Katsina. Wannan ne bai ba shi damar tsayawa ya ga me yake faruwa ba ko kuma wani abin shi ma ya tsaya ya faru da shi ba. Da wannan kenan, ku ci gaba da yi mana comment da liking don ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran. Shi Dauda Kahutu Rarara zai ce wani abu a dangane?